A duniyar soyayya ta wannan zamani, kiran waya ya zama wani abu mai rikitarwa, yayin da wasu ke ƙorafin rashin kiransu da ake yi, wasu kuma suna shiga damuwa saboda yawan kiran daga masoyansu. Fatima daga Kano ta ba DW Hausa labarin cewa saurayinta yana kiranta fiye da sau 20 a rana. Hakan ya sa wasu lokuta take share shi. Daga ɓangaren mazan, Ismail ya ce budurwarsa tana son yin kira da chatting ɗin dare, har ta kai ga sai ya katse aikinsa ko barci don ya amsa mata, wanda daga ƙarshe dai rabuwa suka yi. Amma Hafsat cewa ta yi ba aibu a cikin kiran masoyi ko aika masa saƙo akai-akai, domin hakan na ƙara shaƙuwa da ma toshe kafar da wata za ta yi mata kutse a soyayyar. Masanin zamantakewa Farfesa Bashir Aliyu Sallau da ke Jami'ar Gwamnatin Tarayya ta Dutsin-Ma ya shawarci masoya da su fahimci juna don sanin lokacin da za su riƙa tuntuɓar junansu. Duk da cewa kulawa na ƙara danƙon ƙauna, amma idan ta wuce kima, musamman daga namiji, Dr. Sallau ya ce hakan na iya sa mace ta ji cewa ya takura ta, har a riƙa samun saɓani wani lokaci. Shin sau nawa kuke kiran ko aika saƙo ga masoyanku a rana? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.